أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jijiya da take a cikin zuciya, wadda yawanci suna kiranta tin, ba wai tin na ɓaure ba da muka wuce na itacen ɓaure. Wannan tin wata jijiya ce da take tsakiyar watan kamar cikin zuciya. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 370, babul wayo, babi da yake magana akan rufe wayo, yake cewa wannan jijiyar wuya da ake ce ma tin da Larabci, lalle in mutum ya mafarkinta, din da Allah ala kulli shay'in qadir, Allah zai a bisa ko mai iko ne, za a iya nuna mutum wannan a cikin mafarki. Lalle yana nuni a bisa watan wata irin ɗaukaka ko matsayi da shi mai mafarkin jijiyar zai samu. Wasu suka ce a'a, jijiyar da ake nufi wata jijiya ce da take tsakanin watan ƙirji da kuma baya wuya da kuma watan farji na mace ko kuma zakarin ɗa namiji ko al'aurar ɗa namiji. Suka ce to lalle mafarkin wannan jijiya fa lalle yana nuna cewa ƙila wasu abubuwa ne na yayewar ɓacin rai za a samu, saboda taɓuwarta matsala ne. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.